لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Alqadi Iyad. Yau a zagayenmu na biyu muna karatu darasi na 14 ne, halka na 14 yau ina zato. Har yanzu muna cikin alkitabul awwal, alfaslul awwal, kuma albabul awwal, alfaslul awwal. قال الفقيه القاضي أبو الفضل: هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم على عظيم نعمه لديه وشريف منزلته عنده وكرامته عليه بأن شرح قلبه للإيمان والهداية ووسعه لوعي العلم وحمل الحكمة ورفع عنه ثقل أمور الجاهلية عليه وبغضه لسيرها وما كانت عليه بظهور دينه على الدين كله وحط عنه أهدة آباء الرسالة والنبوة لتبليغه للناس ما نزل إليهم وتنويهه بعظيم مكانه وجليل رتبته ورفعة ذكره وقرانه مع اسمه اسمه. آية قال الفقيه القاضي أبو الفضل، معناه القاضي إياض، yana faɗa yana cewa haza dukan waɗannan abubuwan da muka karanta a darussan baya na abin da suratu sharhi ta ƙunsa na nuna darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce to duka waɗannan abubuwa taqrirun min Allah jalla ismuhu li nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam, wato taqrir ne, tabbatarwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabin shi Annabi Muhammad. Tabbatar da me? Tabbatarwa ne da Allah ya yi wa annabin shi ala azimi ni'amihi ladai, akan girman ni'imomin Allah akan annabin shi Annabi Muhammad, wa sharifi manzilatihi indahu, da kuma ɗaukakar matsayin da manzan Allah yake da ita a wurin Allah, wa karamatihi alaihi, da girman da manzan Allah yake da shi a wurin Allah, bi an sharaha qalbahu lil imani wal hidaya, ta nunin da Allah ya mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da mi ya yalwata ƙirjin? Shine da imani da shiriya, ba da wani abu ba, imani da shiriya. Ma'anan shi kai ka ce katangar ginin da aka gina zuciyar manzan Allah da ita shine imani da shiriya daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da zukata suke cika da abin da suke cika da shi, to zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu komai a cikinta wanda ba imani da shiriya ba. Shi ya sanya zaka ga a kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana a cikin littafin shi da ya tattara na kasidun maulidi da yake karantawa, ya kawo wani baiti wanda wasu malamai suna cewa wata rana ne kawai aka ji a cikin daji kaman hatifi, abin da zaka ji muryan shi baka ga mai maganan ba, kamar su biyu suna kira, ɗaya na cewa manzan lazi ma sa aqab Wa man lahul husna faqat? Sai ɗaya ba shi ansa ce Muhammadul Hadi alladhi alaihi Jibrilu habat. Wane ne a cikin halittan Allah duka wanda ma sa a ƙaɓɓu bai taɓa saɓawa Allah ba kwata-kwata? Wane ne wanda a cikin halittun Allah lahul husna faqat, komai nashi kyakkyawa ne tun da yake? Kaga anan zai nuna mana a abinda mun yi magana a satuttukan baya da suka wuce akan ma'anar alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Kaga ma'anan adallu ɗin nan da Allah ce wajadaka dallan, ba za ka taɓa danganta fata wa janabin manzon Allah ba, cewa da ya taɓa faruwa da shi kaza, daga baya ne ya samu kaza. A'a, ba haka nan bane. Da haka saboda shi manzon Allah lahul husna faqat, shi komai nashi tun daga asalin halittar shi har ya zo ya yi rayuwa sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah, komai nashi husna ne, abu ne mai kyau. Sai shi shine Muhammadu Alhadi, shine Annabi Muhammadu Alhadi allazi alaihi habata Jibril, wanda Jibrilu ya sauko masa da wahayi daga Allah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuciyar shi Allah ya buɗa ta da imani da hidaya, babu wani abu wanda ba imani da shiriya a zuciyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bai taɓa shiga zuciyar manzon Allah ba kafin a ce, balle a ce daga baya da ya taɓa shiga ne ya fita. A wa wasahu liwayil ilmi wa hamlil hikma, Allah tabaraka wa ta'ala ya yalwata ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen kiyaye ilimi da kuma ɗaukar hikima. Wa rafa anhu thiqala umuril jahiliyati, sannan duk nauyaye-nauyaye na al'amuran jahiliya Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A wa baghadahu li sayriha, ya sanya tun zamanin jahiliya kafin farin zuwan wahayi duk abin da ake yi ba a cewa manzan Allah hana mutane ba, amma baya so. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da yake ba shi ba ma, akwai ɗan uwan shi Sayyiduna Ja'far Tayyara, Ja'far ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Wai ba manzan Allah ba fa, Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib, an ce tun da yake har zamanin jahiliya, tun kafin zuwan musulunci, akwai abubuwa da yawa da ake zamanin jahiliya bai taɓa yi ba. Daga ciki bai taɓa shan giya ba. Lokacin da shan giya ya zama kaman ado, ba komai bane a cikin jahiliya. Har shi yasa farkon zuwan musulunci ma giya ai ƙur'ani yabanta yayi. Ko Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa daga 'ya'yan inabi da 'ya'yan dabino tattakhizuna sakaran wa rizqan hasanan, ko tattakhizuna rizqan wa sakaran hasanan, ko kuna samun abin sha mai daɗi, kuna kasuwanci da shi na giya, kuna samun kuɗi. Ko haka ƙur'ani ya fara yaban giya. Saboda me? Saboda ya iske al'ummar da ake rayuwa a cikinsu ba su san komai sai giyan ba. Daga baya addini ya fara ishara zuwa ga cewa giyan nan ya kamata a barta, ta hanyar wasu sahabbai, ana cewa cikinsu akwai sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kai, shi fa ya lura tsarin addini ba zai iya tafiya da tsarin giya ba. Wata rana lallai lallai sai Allah ya haramta giya. Masu sha a cikin sahabbai suke ce, to ku dai kar ku janyo mana, tunda Allah bai magana akai ba, ƙarshe ma ya ban giya, Allah ku bar mana abin mu yi ta sha. Sannu sannu muhawara ta fara yawa har aka zo aka fara tambayan Annabi. To shine Alqur'ani ya sauka sabka na biyu akan giya. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Shine hukunci na biyu da ya fara sauka kan giya, fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Kaga anan ma har yanzu an yabi giya, ko da yake Allah ya ce akwai babban zunubi a ciki, amma dai akwai abun amfani a cikin tawo mutane. Kaga an yabe ta tunda an ce akwai abun amfani. Hukunci na uku Ya sauka da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta tagtasilu. Yanzu an yi banin giya, an haramta giya, ma ba cikin dukkan lokuta ba, sai lokutan sallah. Amma idan lokacin sallah, misali mutum zai iya sha bayan asuba, kafin azahar ya gama tambelan giyan shi, ya samu hayyacin shi, ya dawo, sai yi sallar azahar. Zai iya sha bayan isha'i kafin asuba, a maye ya sake shi, sai yi sallar asuba. Ko ƙarshe hukunci ya sauka na ƙarshe: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Hukunci ya kare, yau giya ta zama haramun duka. Amma ina so in ce maka, har lokacin da Qur'ani ya fara sauka da maganan giya, lokacin da Qur'ani ya banta ma yayi, sai na ji a Tayyara baya sha. Sannan bai taɓa yin zina ba, sannan bai taɓa yin ƙarya ba. Wannan ba wai manzan Allah wa sallallahu alaihi wasallama, wani ɗan uwan Annabi Muhammad. An tambaye shi, me ya sanya duk baka taɓa irin wannan ba? Ya ce abin da ya sa shi bai taɓa shan giya ba ko da zamanin jahiliya, ya ce ya lura giya tana kawar da hankali. Shi kuma gani yake a matsayin shi na namiji mai tunani, me ya haɗa shi da abin da zai rage masa hankali? In har bai samu abin da zai ƙara masa hankali ba, ai ya fi ƙarfin ya je kuma ya rage wa kanshi hankali. Hankali ai neman shi ake yi, ba nesanta shi ake ba. Me yasa baka taɓa yin zina ba? Ya ce ya lura duk matar da za a yi zina da ita sai an lallashe ta. Shi kuma gaskiya yana ganin ba wai mace ba, namiji ma yayi kaɗan ya tsaya yana lallashin shi akan wani abu, balle mace. Ta riƙe abin da gare ta kawai, shi ya riƙe girman shi. Me yasa baka ƙarya? Ce tana zubar da mutunci. To wannan abubuwa ne na zamanin jahiliya. To ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akwai ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai wanda su ma sun kyamaci wannan abubuwan da suka iske ana yi a zamanin jahiliya. Ya zatanka da Annabi Muhammad? Shine wa baghadahu li sayriha. Allah ya sa wa manzan Allah kin dukan abubuwan da ake zamanin jahiliya, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kanat alaihi, da abin da mutanen jahiliya suke akan shi, bi zuhuri dinihi ala dini kullihi. Sannan Allah ya zo ya ɗaukaka addinin manzan Allah, ya hau dukkan addinin da ba tashi ba, ya shafe dukkanin addini. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a diwani, yana cewa: bika tutimal irsalu bal ji'ita nasikhan lima shara'u ya kamila sirri wal alam. Ya Rasulallah, da kai ne Allah ya cika manzanci, bayan kai ba wani annabi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khatiman nabiyyin. Da aka al-irsal, wannan risala din da ake aikowa na manzanni, bika tutimat, Allah ya cika ka, ya cika wannan manzancin da kai ya Rasulullah. Sai ce bal ji'ita nasikhan lima shara'u. Kai bari ma dai ya Rasulullah, kai ka zo ne kana mai goge duk abin da shar'o'in annabawa suka shar'anta kafin zuwanka. Yau duk wanda yake wani addini na wani annabi kafin zuwan manzan Allah, wannan addinin na wannan annabin ya tashi aiki, sai dai abin da manzan Allah ya zaɓo daga wannan addini ya ce to yanzu na yadda ai kaza. Amma in ba manzan Allah ya sa wannan abun hannu ba, ya tashi aiki. Addinin Allah fa, wanda Allah ya aiko wasu annabawa su zo da shi, ƙila ma har sun yi jihadi wajen tsaye da wannan addinin. Yau manzo Allah da ya zo sai ce ai to ni na dakatar da shi. Kayan Allah ne fa, amma manzo Allah ya ce na dakatar, kuma ya dakatu. Duk wani abu da kaga ya ƙara zama addini, manzo Allah ya ce to wannan din na yadda zan ci gaba da tafiya da shi, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah ya ɗaga addinin manzo Allah akan dukkan addini. Idan ka ji an ce akan dukkan addini, ana nufin addinin fa da Allah ya yarda da shi, banda wanda Allah bai yarda da shi ba dama. Ko To wanne ne addinin da Allah ya yarda shi? Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. To wannan musuluncin fa shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ce musuluncin nan wanda Annabi Ibrahim yayi wasiya wa 'ya'yan shi, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ko hanyar nan da Ibrahimu yayi wa 'ya'yan shi wasiya, Yaqub ma yayi wa 'ya'yan shi wasiya da ita. Yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce na dakatar, sai dai in yi selection, in na yadda da abu kaza ya zama addini, duk wanda ban yadda da shi ba, ko da yake annabawa sun zo sun aikata, Allah ya ba su lada akai, ni ban yadda aikata ba. Raka idan an ce bi zuhuri dinihi ala dini kullihi, ana nufin addinin da yake addini a wurin Allah, banda addinin ma da ba na Allah, dama wannan ba a ko maganin shi. Wa hatta anhu uhudata ba'ir risala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke masa nauyaye-nauyaye na manzanci. Dama mun sani dai tun farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alaika qawlan thaqilan. Yanzu fa ka shirya ya Rasulullah, akwai wani aiki mai nauyin gaske da za mu ɗora maka. Allah da kanshi ya ambaci aikin da mai nauyi, to amma kuma sai Allah ya ɗauke nauyin. Aikin mai nauyi ne, amma da wani ne aka ɗorawa zai ji nauyin shi, amma manzan Allah da aka ɗora masa kuma sai aka ɗauke masa nauyin. Sai gashi ya isar da shi successfully, ba wani nauyi, ba gajiyawa, sallallahu alaihi wasallam. Litablighihi lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ɗauke masa dukkan wannan nauye-nauyen har sai da ya isar da duk abin da Allah ya saukar masa ya isar wa mutane, to ya isar musu. Wa tanwihihi bi azimi makanihi wa jalili rutubatihi wa rif'ati dhikrihi wa qiranihi ma asmihi ismahu. Tare da yadda Allah ya kwarzanta, ya yayata, ya shelanta girman matsayin manzan Allah da girman darajar shi, da yadda Allah ya ambata, ya ɗaga ambatan manzan Allah, sannan ya haɗa sunan shi da sunan shi. Duk inda ka ce Allahu, za ka ce Muhammadu. Wani sahabi ya tsaya gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina zato sai na Hassan ibn Sabit ne, ya ce wa dhamma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadul arsh mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah, Hassan ibn Sabit ya ce Allah ya haɗa sunan shi da sunan Annabi Muhammadu. Mai kira duk lokacin da zai yi kira a lokutan kiran sallah, idan ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ce wa shakka lahu min ismihi, Allah ya ɗauki sunan shi sai ya yanko sunan manzan Allah daga sunan shi. Ya ce kuma ya yi haka ne liyujillahu, don ya girmama shi. To idan har Allah Tabaraka wa ta'ala, kullum abin da ya kamata mu riƙa mayar da hankali kenan, idan har Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad, kana jira ni da kai sai an kirawo mu an ce mu zo mu girmama shi? Kuma duk lokacin da Allah zai ce girmama manzan Allah, sai ya nuna maka cewa ka girmama shi ba dan yana buƙatar girma a wurinka ba, dan wanda ya fi ka ya girmama shi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana gaida annabi. Mala'iku ma an tilasta musu automatic su ci gaba da gaida annabi. Kai yanzu kana jira yau in an ce ka zo ka gaida annabi don ka ƙara wa annabi daraja ne? A'a, don ka yi daraja cikin gaida annabin, saboda alaƙar da ke tsakani. Allah ya ce to kai ɗin ma da na gayyato ka, ka zo ka gaida annabi, in dai ka gaida annabi to kai ma ka zo mai matsayi a wurina. Lokacin duk da na ce ka yi ibada zan baka lada kaza, ban da irin wannan. Yau sakamakon da zan ma in ka gaida annabi kawai kai ni ma in gaida ka. Man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Kai yanzu tun da har ka zo cikin da'irar gaida annabi, kai sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, dan Allah ka kalli tsarin. In ka yi sallah a baka lada ko a ma alkawarin aljanna, in ka yi zakka a baka lada a lillinka ma, in ka yi aikin haji a ce baka da sakamako sai aljanna. Haka in ka karanta Alkur'ani a ce za a baka lada ɗaya duk harafi ɗaya, duk lada ɗaya linkin ta 10, wal hasanatu bi ashri amsalha.
Amma in ka yi wa Annabi salati, kai yanzu a wurin Allah ka wuce maganar lada, ka wuce alkawarin aljanna. Kai yanzu kai ma ka zama abin gaidawa a wurin Allah. Kuma in ka gaida Annabi sau ɗaya, Allah sai ya gaida kai sau 10. Wai ka cancanci Allah ya gaida kai sau 10. Duk duniya ba ibadar da ake wa Allah a samu irin wannan sai salatin manzan Allah. Ashe girmama Annabi shine abin buƙatar. To wai yau in ka gaida manzan Allah, ko ka yabi manzan Allah, ko ka girmama manzan Allah, in ji Annabi ya amfana da wannan ko kai ka amfana? Kai ka amfana. Ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar komai daga wurin kowa, kowa ne yake buƙata a wurin manzan Allah. Gwargwadon kusancinka da Annabi, gwargwadon soyayyar da Allah zai ma. Gwargwadon kusancinka da Annabi, gwargwadon matsayinka a wurin Allah. Kuma wabil aksi, gwargwadon nisanka da manzan Allah, gwargwadon asararka duniya da lahira. Kullum ina yawan faɗa mana, ya kamata mu tuna wai mi ya mai da Sayyiduna Abubakar ya zama Sayyiduna Abubakar? Ya bi manzan Allah, shikenan. Mi ya mai da Abu Jahal ya zama Abu Jahal? Ya ƙi manzan Allah. Wallahi wallahi, lokacin da Annabi Muhammad ya zo, da Abu Jahal ne ya bi manzan Allah, Abubakar ya ƙi bin manzan Allah, yanzu da Abubakar ɗin ne a gurbin Abu Jahal, da Abu Jahal ɗin ne a gurbin Abubakar. Ashe ma'aunin menene? Annabi Muhammad. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaga darajar manzan Allah. Shine Hassan ibn Sabit ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Allah ya yi haka kawai don ya girmama manzan Allah ne. To wanda Allah ya girmama shi, ashe kai in kana neman girma sai ka zo ka raɓi ayar, ba wai ka zo kai kuma ka ce za ka ƙari manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu ba. Qala Qatada: rafa Allah ta'ala dhikrahu fid dunya wal akhirah, falaysa khatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Qatada ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga ambatan manzan Allah a duniya da lahira. Ba wani mai huɗu ba, ba wani mai tahiya ko tashahhudi, ashhadu Allah ila illa, kalman shahada, ba wani mai yin sallah face in ya ce ashhadu Allah ilaha illallahu, sai ya ce wa anna Muhammadar Rasulullah. Warawa Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala: atani Jibrilu alaihi salam faqala inna rabbi wa rabbaka yaqulu تدري كيف رفعت ذكرك؟ أتدري كيف رفعت ذكرك؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: إذا ذكرت ذكرت معي. Hadisi daga sai na Sa'id, Abu Sa'idin Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril ya zo mini, sai ya ce ya Rasulallah, Ubangijinka kuma Ubangijina yana cewa wai ka gane ma'anar da Allah ya ce warrafa'ana laka zikiraka? Ka gane ma'anar ɗaga ambatanka da na yi? In ji Allah ya ce in tambaye ka, ɗaga ambatankan nan da ya, ka gane me yake nufi da wannan? Qultu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahu, ka ji wani abu, Allahu wa rasuluhu. To waye rasuluhu din? Kamar yana so ya ce ma Jibrilu eh na sani, amma faɗi dan wasu su ji. Allahu wa rasuluhu, Allah da Annabi ne suka sani, kuma shine annabin ai. Kai, sallallahu alaihi wasallam. Baka lura ba lokacin da Jibril ya zo yana wa Annabi tambayoyi, akhbirni anil islam, al islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, zuwa ƙarshe. Akhbirni anil iman, al imanu an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi, zuwa ƙarshe. Akhbirni anil ihsan, al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Da ya ce akhbirni anis sa'a, ni manzo Allah ya ce masa Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Anan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ban sani ba fa, a ji da kyau, bai ce la adri ba. Masu kawo cewa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai san ran da za a tashi alkiyama ba, a'a, ka ce dai bai faɗa ba. Da ya tambaye shi a birni ani sa'a, bai ce masa ban sani ba, sai ce mal mas'ulu anha, ni da ake tambaya in ba da labarin tashin alkiyama ban zama bi alau min sa'ili, ban fi mai tambaya sani ba. Kawai abin da ya ce mar kenan. Kamar yana so ce aji to da kake tambaya ta na fi ka sani ne? Kaga bai ce masa ban sani ba, ya ce na fi ka sani ne. Bal mas'ulu anha bi alau min sa'il. Daga masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, har ai ta rigiman maganan gaibun, sanin gaibun manzon Allah. In kayi magana sai ka ji ala ce maka dalili na cewa Allah ya tabbatar mana mai manzo Allah bai san gaibu ba, ayan da take cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa la tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Abubuwa guda biyar. To wai a cikin ayar nan wane ne ina ka gane cewa Allah ya ce manzo Allah bai sani ba? Abin da ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala a gare shi ne ilimin tashin alkiyama yake, amma mu ba mu ji a nan abin da yake nuni cewa manzo Allah bai sani ba. Wa yunazzilul ghaisa, wa yunazzilul ghaitha, Allah shi yake saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san menene a cikin cikin mahaifa. Yaushe rai za ta mutu Allah ne ya sani, a ina za ta mutu Allah ne ya sani. To idan muka zo za a yi ta rigima akan tashin alkiyama, ai banda Allah ba wanda ya sani, wannan inna Allah indahu ilmu sa'a hasar ne. To sai mu ce mu aje inna Allah indahu ilmu sa'a, kar mu yi gardama akai dan za mu daɗe ban fahimci juna ba. Mu aje wa yunazzilul gaitha, kar mu yi gardama akai, za mu daɗe ban fahimci juna. Mu zo lamba ta uku, wa ya'lamu ma fil arham. Yau ba Allah ba, ko kai idan kuka haɗa kai da likita zai zo ya sanya masu kanin ka gani, in ya gani zai iya nuna maka gashi. Haka za a zo cikin nan a ce biyu ne za a haifa, ga su ma ana kallon su suna motsi, rana kaza ne ma za a haife su, a'a kwara ɗaya ne, a'a kwara kaza ne. A yanzu maganan nan ma da ake kwanciyar ɗan ba daidai take ba, sai an gyara, duk ba suna gani ba. To wannan abin nan da kake ce wai Allah ya ce shi kaɗai ya sani, wa ya gaya maka ya ce shi kaɗai ya sani? Da fa yana nufin shi kaɗai ya sani, ba wanda ya isa ga wannan abin ya bayani. A shi Allah da ban bai ce maka, kai ne kace ya ce shi kaɗai ya sani, amma shi Allah bai ce maka shi kaɗai ya sani ba. Ku duk masu wannan rigiman suna kirkiran cewa Allah shi kaɗai ya sani, wai dan su kore manzo Allah cewa bai sani ba. Shine kawai ma'anan. Amma ai annabi alaihi salatu wassalam tsakanin shi da Allah duk ya wuce yadda ake wannan lissafin. Shi ya sanya masu cewa ai ana kai annabi inda Allah bai kai shi, da ya kamata masu bayanin nan su yi ƙoƙari su zo su faɗa mana ga iya inda Allah ya aje annabi, sai mu duba mu gani an kai ko an wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi ce Allahu wa rasuluhu a'alam, da Allah da annabi ne suka sani. Sai ce ƙala, Allah ya ce a faɗa ma abin da yake nufi, iza zukirtu zukirta mai, ni Allah duk inda aka ambace ni sai an ambace ka tare da ni, shine ma'anan wa rafa'ana laka dhikrak. Qala ibn ata'in ja'altu tamamal imani bi dhikrika ma'i. Ibn ata'in ya ce abin da Allah yake nufi da wa rafa'ana laka dhikrak shine Allah yana ce na sanya cikar imani dole sai an ambace ka tare da ni. Ja'altu tamamal imani bi dhikrika ma'i, cikar imani shine a ambace ka tare da ni, a haɗa ka da ni. Shine abin da na faɗa karatun ƙarshe da muka yi ne ko na biyun ƙarshe, na ce ni na kasa ganewa wallahi, ni dai da haka nake bautawa Allah. Ma'anan tauhidi a wurina shine haɗa Allah da manzon Allah. Ni wallahi ni iyakar imani na kenan, Kuma da wannan aƙidar nake bautawa Allah. Tauhidi a wurina shine haɗa Allah da manzon Allah. A daidai lokacin da wasu ke ce wai wannan shine shirka, to ni a wurina wannan abin wallahi shine tauhidi, kuma har yanzu ban fahimci sabanin haka ba. A shirye nake idan malamai rabbaniyun na Allah suka fahimtar da ni, suka ce a'a, ina kan kuskure, sai su mun bayanin daidai din in dawo in yi daidai. Amma iya fahimta ta, tauhidi a wurina shine hada Allah da manzon Allah. To gashi kuma Ibnu Ata'in yana faɗa mana, ja'altu tamamal imani bi dhikrika ma'i, na sanya cikar imani ya zama haɗa ni da kai, ambato na tare da kai. Shi yasa malaman musulunci ƙaulan wahidan ijma'an, da wani zai zo ya ce ashhadu Allah ilaha illallah a lokacin da yake neman shiga musulunci, in aka ce ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ce ba zai faɗa ba, ijma'an bai musulunta ba, kuma in ya mutu yanzu ya mutu kafiri. Amma wasu malamai suka ce da zai zo ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, bai faɗi ashhadu an la ilaha illallah ba, ya shiga musulunci. An ce me dalili? Sai ce saboda idan ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, na shaida annabi Muhammadu manzan Allah ne, to a wannan ibarar ya shigar da la ilaha illallah, saboda ai bai ce ya yadda annabi Muhammadu manzan Allah ba ne sai da ya tabbatar da samuwar Allah, ya san akwai Allah, ya san Allah yana aiko da manzanni da wani sako, ya san kuma Allah ya aiko annabi Muhammadu. Ashe Muhammadun Rasulullahi ta ƙunshi la ilaha illallah, amma la ilaha illallah kadai bata ƙunshi Muhammadun Rasulullahi ba. Domin kafirai suna da irin wannan ai, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka ce da kafiri wa ya halicci sama, wa ya halicci, za su ce Allah. Har da suke bautan gumaka ai sun faɗa kafircin su fa ba a cikin bautan gumaka ba ne. A'a, wato ba a bautan da suke gumaka nake son ce, sorry, bautan da suke wa gumaka ba shi ke nuna ba su yarda akwai Allah ba. A'a, sun yarda akwai Allah. Ka dibi abin da aya ta faɗa, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Muna bauta gumaka dan me? Dan su kusata mu da Allahu. Ashe sun san akwai Allahu, sun san kuma ba a samun rahama sai an samu kusanci da shi. To ina kafircinsu ya zo? Kafircinsu ya zo ne ta hanyar kuna son kusanci da Allah, eh, ba gunki ake bi a samu kusanci da Allah ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Annabi Muhammadu ake bi sai a samu Allah, ba gunki ba. Gunki kan baya amfanarwa, Allah bai aiko maka gunki ba. Daka kafircin su yana cikin bin abin da ba shi Allah ya ce abi ba a ƙoƙarin su na neman Allah. Da annabi Muhammadu suka bi shi kenan. Don haka sallallahu alaihi wasallama, da za ka faɗi Muhammadun Rasulullah, to ka ƙunshi ma'anar la ilaha illallah. Ashe in ka kalli a dunkule sai ka ce abin nema shine annabi Muhammadu. In ka samu manzo Allah, ka samu Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa qala aidan ja'altuka dhikran min dhikri faman dhakaraka dhakarani. To kaji kuma wannan akbaru min ukhtiha. Abinda ake nufi ja'altuka dhikran min dhikri, ya rasulullah, na sanya kama kai ne ambatona. Man zakaraka zakarani, shikenan, kaji magana ta sake dawowa. Duk wanda ya ambace ka kawai ya ambace ni. Kuma wannan dilala ce da man yuti'ir rasula an kare. Ka ji wani abu, man yuti'ir rasula a wajen da'a, da'ar Allah, da'ar manzan Allah ake buƙata. Wata ayar sai take cewa yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula. Ka ji dan Allah, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula law tasawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha. Ranar lahira bari ka ji, ka san kafiri Ka san kafiri da me zai nadama? Yawma izin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula, ba wa asawur laha ba. Kafiran da suka saba wa Annabi Muhammadu, ba suka saba wa Allah ba. Mu ji da kyau, ba wa asawur laha ba, wa asawur rasula, suka saba wa Annabi Muhammadu, a ranan za su na guri suna lauta sawa bihim al-ardu. Me ake nufi? Da ma su ma sun zama dabbobi. Ranan da za a ce wa dabbobi kunu turaban, su ma a ce musu kunu turaban. Wa asawur rasula. Ashe a ranar me yake warantin mutum ya shiga wuta ya yi nadamar lahira? Saba wa Annabi Muhammadu, ba saba wa Allah ba. Don me? Saba wa Allah shi saba wa manzan Allah shine saba wa Allah. Bin manzan Allah shine bin Allah. Ashe in ka lura da da'a da sabo duka a cikin manzan Allah ake magana. Kuma kamar yadda na faɗa karatun da ya wuce, hadisin manzan Allah da ya ce kullukum tadkhuluna jannata illa man aba, qila wa man ya aba ya rasulullah? Ka ji amsar da ya bayar: kowa zai shiga aljanna fa sai wanda ya ki. Ya rasulullah, wa yake kin shiga aljanna? Sai ce man ata'ani, ba saye da kulli jannata ba, kawai da kala jannata qar'an. Wa man asani faqad aba. Ba man ata Allah ba da khalal jannata, wa man asallaha faqad aba, ba haka ya ce ba. Man ata'ani da khalal jannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni ya shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Malamai suna fassara irin wannan labarin, gurin da ya kamata a sanya fi'ili da ke dilala zuwa ga mustaqbal sai aka sanya fi'ili madi, to suna nufin wai ana so a baka garantin tabbacin yuyuwar abin, ba zato ake zai yi ba. Ko da baka ga yayi ba, hataman ka ɗauka ma yayi ya ƙare. Da aka sai ce man aqa'ani, bai ce saye da kulli jannata ba, sai ce dakhala, dan a faɗa ma kaɗa'an in dai ka bi Annabi Muhammadu an ƙare, an ƙare kawai. Da aka kar ka ɗauka alkawari ne wanda za ka riƙa tunanin zai yi ko ba zai ba. Ka san duk da muke cewa Allah ya ba mu aljanna, Allah ya shiryar da mu tafarki madaidaici ko yaushe, wato ma'anan shi Allah ya sa mu mutu muna masu yi wa manzan Allah biyayya, shikenan, shikenan. In dai an samu wannan an ƙare, babu kokonto ɗaya tak ɗaya tak cikin ka mutu kana wa manzan Allah biyayya, mai makomarka? Ba kokonto, an san makomarka kawai, yardan Allah ne kawai. Kokwanton shine ka mutu da wannan biyayyar da ganin girman manzan Allah ko baka mutu ba. Shi ya sanya ranar da mutum ya mutu yana shiga kabari, abin da za a fara sabuntawa don a gane makoman shi, sai a tada masa Annabi Muhammad, a ce masa ma za ta ƙulu fi hadhar rajuli? Shin ka mutu da wannan soyayyar da ganin girman nashi? Bari a gaura yanzu nan ka zo lahira, aiko assignment ɗinka na farko a tada maka manzan Allah. To yaya gashi da me kabar duniya? Me tsakaninka da wannan babban ma'aiki? Ma za ta ƙulu fi hadar rajuli? Assignment ɗin duk wanda ya jefa kafan shi lahira na farko kenan. Idan ya faɗi kyakkyawar alaƙa da Annabi Muhammad, shi kenan, shi kam ta Bahaushe kakan shi ta yanke saƙa, ba sauran matsala. Amma in ya tsaya yana inda inda, to ka san daman abin da ya sa za a faɗa za a yi wa mutum wannan dan a tuna masa daman fa taron tashin kiyaman fa duk zaman jiran da ake dan a nuna ma Annabi Muhammadu ne. Ka san shi, ka san matsayin shi, kuma a yi abin a gaban kowa. Wani babban taro ne da ba a wakilci, kowa sai ya zo, kowa sai ya zo. Dan me? Ranan wallahi wallahi ba abin da tashin kiyama ya kunsa banda ya nuna maka wane ne Annabi Muhammad. Da abin nan da kake ta karantawa ka gan shi ra'ayil aini. To da haka ashe dole ɗan adam ya firifiyarin tun yanzu ya nuna ma zuciyan shi ba abin da Allah yake buƙata a wurin shi sai Annabi Muhammadu. Shi ya sanya Akwai buƙatar mu ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Sayyidina Umar, ya faɗa masa wata magana mai nauyi tare da imanin Sayyidina Umar. Ya zo gaban Annabi Muhammad yake faɗa masa cewa, ya Rasulullahi, na fi son ka fiye da komai da kowa a duniya ban da raina. Amma mai manzan Allah ya ce masa? Ya ce, baka zama mumini ba Umar, har yanzu da sauranka. Ai sai an ji an fi so na fiye da komai da kowa har ran. Sai na Umar sai ya maimaita, manzo Allah ya ce masa, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. Ko to idan muka kalli wannan za mu gane Annabi Muhammad shi ne wanda idan a zuciyanka in dai akwai wani rabon wani abu ba manzan Allah ba daidai da ƙwayar zarra, to manzan Allah ba zai taɓa ce maka mumini ba. Dan sai na Umar duk abin da ya faɗa ya kawo abi ɗaya ya togace a ran shi suke kankan da san shi da san manzan Allah. Annabi ya ce bai zama mumini ba sai da ya kaɗe wannan abin, sannan manzan Allah ya ce masa al'ana Umar bin Khattab. Mu kula da wannan maganar. Idan haka ne, ashe mutum ba zai zama mumini ba sai ya yi abin nan da Shehu Ibrahim ya faɗa. Fa wallahi ma fil qalbi hazun li ghairihi fa ghairu rasulillahi laisa. Yace na rantse maka da Ubangiji na Allah, a zuciyata babu wani kaso ga wani abu wanda ba Annabi Muhammadu ba. Yace kai ni na yi ƙoƙari na nuna ma zuciyata, na fahimtar da ita, kuma ta gamsu, ta yadda, ta tabbatar cewa duk abin da ba manzan Allah ba babu sunan shi, duk abin da ba manzan Allah ba sunan shi babu, laisa ne, babu ne wannan abin. To yaya ma ake son babu abin da babu shi? Idan muka kula da wannan, ya kamata mu dawo a wannan zamanin mu caji zuciyoyinmu. Wannan soyayyar ta manzan Allah ba siyasa ba ce, ba da'awa ba ce, tana buƙatar a yi ta da gaske. Da yawa idan ka kalle mu a wannan zamanin, wallahi wallahi in aka ce maka kai mana screening ko kai mana hisabin keke da keke, anya mun bai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaukacin zuciyarmu fiye da komai, result ɗin da zai fito ba mai kyau ba ne. Kwanan nan ana wata magana, ni ban bibiye ta sosai ba, don haka ba zan iya dogon magana a kai ba. Amma akwai wani malami a Kano wanda ake cewa wasu ƙungiyoyi sun kai shi ƙara bisa zargin ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Bari ma in kama suna tun da abun da ya sananne ne sosai, Malam Sani Rijiyar Lemu. To, ni abin da nake ce mana, abin da na faɗa a baya lokacin da aka yi ta magana akan Abdul Jabbar, a yanzu ma ita zan sake tuna mana. Kaga Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin mu tsaya muna siyasa da shi. Lokacin da aka zo ana matsalan Abdul Jabbari, aka yi ta faɗin abubuwa, al'umma suka haɗu, in an magana sai a ce wai ana yi ne don Annabi. Yau ga wani shi ma ana zargin shi da wani abu makamancin wancan ko fiye da wancan, dan idan abin da ake faɗa akan shi gaskiya ne, ya yi ɓatanci wa mahaifan manzan Allah. To wallahi wallahi abin da ya yafi wanda Abdul Jabbari ya yi. Saboda aƙalla aƙalla duk zagin da za ka mun in ji ciyo, idan ka yi ma iyayena irin shi ko fiye da shi, in har ban ji ciyo fiye da wanda ka mun ba, to ba zai taƙaita daga wanda ka mun ba. To idan haka ne, ina waɗanda a wancan lokacin Suka dage suka ce sai an ga bayan Abdul Jabbari saboda ya taɓa annabi. Yau wannan saboda yana da wata alaƙa ta ƙungiya iri ɗaya da su, sun ma ƙi yarda, inkarin abin da ake faɗa suke yi. In muka lura, ni a fahimtata, zuciyoyinmu in ba mu yi da gaske ba za mu ji ba wai wasu abubuwa ba, ƙungiyarmu kawai, ƙungiyarmu kawai ta fiye mana wannan aljanabu tahir ɗin, tunda za mu iya fitowa mu ce za mu yaƙi mutum ya zagi annabi in ba ƙungiyarmu ɗaya da shi ba. In ya zama yana da alaƙa da mu ta ƙungiya, za mu kau da kai ko me ya aikata a janabin manzan Allah. Har yaushe za mu tsaya a irin wannan mummunan matsayin kuma muna yaudarar kawunanmu cewa muna son manzan Allah? Sahabban annabi Muhammad sun fa bayar da komi da kowa akan manzan Allah. Ina muke da kissar matar da ta taryi annabi Muhammadu a Uhud? Ana dawowa daga Uhud, ka san labari marashin daɗi ya riƙa yaɗuwa a Uhud cewa an shahadantar da Sayyidina Rasulullahi saboda wasu dalilai ko hankalin al'ummar musulmi ya tashi. Ana dawowa wata mata ta taho ta tarbo ayari, ina labarin annabi Muhammad? Wanda take tambaya ya ce ina muki ta'aziyyar mijinki da aka kashe, ya yi shahada. Ta ce ba shi nake tambayar ka ba, annabi Muhammadu nake tambayanka. Ya ce mahaifinki ya yi shahada. Ta ce ina tambayar ka annabi, kana bani labarin miji da mahaifi. Ya ce ‘yan uwanki sun yi shahada. Abin ya dame ta. Ƙarshe ya ce mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin aminci. Ta ce ku nuna min shi. Aka nuna mata manzan Allah. Me ta faɗa? Ta ce kullu musibatin ba'adaka jalalun ya Rasulallah. Haba annabi Muhammad. Hankalinta ya kwanta. Ta ce duk musiba in dai ba kai ta samu ba, kowa ta sama ƙaramin abu ne. Wannan su ne sahabban manzan Allah. Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul mumini ne, ya nema daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dama ya je ya kashe mahaifin shi, tunda mahaifin shi nan ya faɗi mummunan kalma wa janabin manzan Allah, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-asaf. Yace baban nawa zai faɗa wa manzan Allah wannan kalman, ya Rasulullah ka ban izinin in je in sare shi in kashe arne mutumin banza, ɗan da ya tsugunna ya haifa. Amma ya yarda ya ɓatar da shi ya kashe shi, ido na gani ido ya kashe shi. Don me? Saboda ya danganta mummunan kalma wa janabin manzan Allah. Wannan fa su ne sahabban manzan Allah. Sai da suka zama haka sannan Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yarda da cinikin da yayi da sahabbai, abinda suka bayar don su sayi aljanna, sun ba da ransu, sun ba da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka. Da haka suka kai abin da suka kai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma yaya har yaushe za mu tsaya muna siyasantar da janabin manzan Allah akan ƙungiyoyinmu? Wallahi wallahi ba mu ɗanɗani zaƙin imani ba. Da haka dole ne wannan abubuwan su tsaya. Manzan Allah manzan Allah ne, manzan Allah ba wurin wasa ba ne. Ya kamata a dakatar da wannan wasan da ake da janabin manzan Allah. In za ka so annabi Muhammadu ka so shi duka. In za ka yi wasa, manzan Allah ba wurin wasa ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala kiyaye imaninmu. Allah ya sanya mu so annabi Muhammadu fiye da kowa. Allah ya sa mu so annabi fiye da komai. Allah ka yarda da soyayyar da muke manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan siyasar da ake da sunan addini abu ya wuce duk abin da za a yi wasa da shi, ta kai janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake ɗauka ana wasa da shi, ana siyasa da shi, a zagi wanda za a zaga, A aibanta wanda za a aibata, a shigar da kungiyanci da siyasan addini, a kare wanda za a kare bayan ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan musibar da muke ciki, Allah ya yi mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu cikin hayyacin mu. A saboda lokaci ina ga za mu tsaya anan, sai mu tashi karatu na gaba. Wa qala Ja'far ibn Muhammad Sadiq: la yazkuruka ahadun bir risalati illa zakarani bir rububiyya, zuwa ƙarshe. Ban sani ba inda tambaya. Ba tambaya ko? صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير أي انفتاح، وتنغلق بها أن أبواب الشرور والتأثير أي انغلاق، وتقضى لنا بها جميع الهوائج الأطلاق بجاه سيدنا محمد الفاتح لجميع الأغلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.